Da mutunci. Jama'a, mu gyara. Idan ƙasar nan ta ci gaba a yadda take a yanzu ko, na rantse da Allah, coup ɗin Oka sai ya tabbata, imma hissiyan wa imma ma'anawiyan. Oka ɗin na wani kafiri ne da suka yi juyin mulki, sai suka datse wasu jihohi nan, sai suka ce mu sun tura mu Nijar, sun haƙura da mu, ba su buƙatar mu. Wannan coup na Oka, ina son ka gane, theory ne wanda yake philosophy ne, wato tunani ne, wata aƙida ce. A yanzu da yawa abin da ake gani kenan, ba mu da wani amfani a ƙasar, ba mu da wani contribution towards the development of the nation, ba ma amfanar ƙasar da komai, ba ma iya producing komai, we are not productive, ba mu da wasu resources, ba mu da wani abu. Har ran nan ana bakan magana, aka ce ko a majalisa duban su, ba abin da suke iya surutu sai dai me? Sai dai bacci kawai. Amma an zo magana kuɗi sun fi kowa. Haka ake goranta mana. Ba ina cewa lallai na yadda da aibin da ake faɗa mana ba, amma akwai wata shubuha a kanmu. Kar ka sake ka ba da damar shubuha a kanka. Gaskiya saboda Allah, dole mu gyara, jama'a. Idan ka tafi Abuja yanzu, ƙarfe 6 za a ga magina suna fara gini. Daga ina maginan nan suke? Daga Makurdi, daga Owerri, daga Ibadan, daga kaza. Sai ka ga wani abin mamaki, sai ka ga 'ya'yan Hausawa Musulmi da ke tafiya nan, su ma kuma sun ɗauka haka. Nan kuma muka ɗauke su za su yi aiki fa. Za ka zo da safe, e sai 11 zai zo. In ya zo 11 kuma, wai sai ya ce to bari ya je ɗauko kayan aiki. Ya zo a makare, sai 11 ya zo. Kuma wai da ya zo yanzu, to ya zo ya gaya ma ya zo ne, to bari kuma ya je ya ɗauko kayan aiki. Tsakani da Allah jama'a, yaushe za mu ci gaba da haka? Ba za mu ci gaba ba, ba za mu ci gaba ba jama'a. Wallahi tallahi dole mu gyara. Kun ga idan ba haka ba, waɗannan mutanen da muke ganin su na 'yan Niger Delta ko, wallahi sharrin su ya fi sharrin Ojukwu, sharrin su ya fi sharrin 'yan Biyafara. Makircin da suka shirya mana a yanzu, wallahi Allah ne kaɗai zai iya hayar da mu da imaninmu. To in kuma Allah ya tuhumce mu ba mu da imani, wallahi zai sarayar da mu a hannunsu. Sun tura matasansu, matasa ne ba wanda ya koya musu, sun iya abin da suka iya, 'yan Niger Delta. Balle yanzu an ɗauki mutum dubu nawa, an je an ce ana training ɗinsu, za su dawo me za su yi? To sai kai ka fara fahimta in kana da nazari. To tattare da haka jama'a, mutanen mun gari ya waye, madadin ka yunkura kai wanka, to yanzu me za ka yi? A sai mutum ya ƙara gyara wurin zama. Ka je ka gansu su ƙarfe 4 na asuba, arniya ta tashi ta tafi bakin ruwa ɗibo ruwa, ta yi wanka, ta gyara, ta tafi, ta je ta zauna ta fara gasa kifi ko gasa masara. Sau da haka ba ina aibanta 'yan uwana Musulmi ba ne ko 'yan uwana 'yan Arewa, amma akwai takaici a ce naka kullum shine kashin baya. Akwai abin takaici. To sa'an nan ka dawo ɓangaren yaranmu, ka je ka bincike in an rubuta jarabawa me yake faruwa tsakanin yaranmu da yaransu can. Za ka ga adadin yaransu da suka rubuta jarabawa a jiha ɗaya sun kai adadin yaranmu na jihohi biyar. Tattare da haka, je ka ga irin yadda sakamakon jarabawa yaranmu yake kasancewa. Don haka su je su cika jami'o'insu, sannan su kwararo su zo su cika namu.